Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Take Abdallah. Yau insha Allah muna ɗauke da wani bidiyo ne wanda bidiyon yana da matuƙar muhimmanci sosai, musamman a wannan zamanin da ake fama da 'yan damfara. Bidiyon, kamar yadda kuka gani tun a title na bidiyon, zai yi magana ne akan yadda za ka iya gane fake alert na banki da kuma yadda ake yi ana haɗa wannan fake alert har a turo maka a cuce ka. Kamar yadda kuka sani, ana amfani da wannan hanyar ta yin fake alert. Mutum zai wato nuna kamar ya turo maka kuɗi, har ma a turo maka da saƙo cewa gashi an turo maka da kuɗi. To amma wannan saƙo da ya turo maka fake ne, ma'ana ba daga banki aka turo da wannan saƙo ba. To shi kai kuma da ka ga wannan wato an saƙon, kawai sai ka ɗauki kaya ka bashi ko kuma kuɗi, shikenan ya riga da ya cuce ka. Kuma yawanci gaskiya mutane ba a fiye gane wato cewa fake alert bane ba, domin su wanda suke yin wannan abu suna yin abun ne da ilimi, yadda in suka yi ba ƙaramin mai tunani bane zai gane cewar wannan fake alert ne aka yi mai ba. To domin gane cewar fake alert ne ko kuma yadda ake yin fake alert ɗin, ka biyo mu cikin bidiyon har ƙarshe. Sannan kafin mu wuce, muna roƙon Allah wanda bai danna alamar nan ta subscribe ba ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa ya zaɓi all. Hakan ne zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kafin mu wuce zuwa bidiyon, zan yi wato tunatarwa ne akan cewa wannan bidiyon ba wai mun yi shi ne wato saboda mutum ya yi amfani da wannan dama wajen yin wato aika-aika ba, wajen shi ma ya dinga amfani da dama yana tura fake alert. A'a, mun yi wannan bidiyo ne wato it made for only purpose of education. Mun yi shi ne kawai saboda wato mutum ya gane cewar ga yadda zai gane kare kansa ga wannan abu, ya gane cewar idan fake alert aka yi mai, wannan fake alert ne, idan ma ba fake alert bane ba ya gane. Ko da a ce a hakan ta faru da shi, wato ya zamana cewa zai san yadda zai iya gano ba tare da an cuce shi ba. To na haka yanzu za mu je mu fara bidiyon. So a sanda ake so wato a turo maka da wannan fake alert, wato yadda ake turo da fake alert ɗin, a haɗa fake alert ɗin kenan har a turo maka shi. Mutumin da zai turo wannan fake alert zai anshi wayarka da niyyar yin wani abu. To yana ansa, abin da zai yi kawai zai danna wato wannan alamar wajen kira kenan. Da ya danna alamar wajen kira, kawai zai saka lambar wayarsa, misali haka. Idan ya saka lambar wayarsa, kawai zai zo ya danna wajen saving ne. Yana zuwa wajen saving, kawai zai zo nan kawai ya rubuta wato sunan banki. Ga misali, bara mu sa Zenith Bank. Yana sa Zenith Bank ɗin nan, kawai sai danna alama ta saving. To ya riga da ya yi saving ɗin lambarsa. To bayan ya yi saving ɗin lambarsa, abin da ya rage shine kawai zai zo ya shiga wato wajen text message. Zai zo ya shiga text message kamar haka. Kamar yadda kuke gani, yana shiga text message. To zai zo ya nuno, ya nemo wato tsohon message da bankin shi suka taɓa yi mai. Misali, ga wannan na Access Bank, kawai sai ya shiga kamar haka. Yana shiga, kawai sai ya zo ya yi copy kamar haka. Yana yin copy, ya yi copy ɗinsa kamar haka. Sai ya zo wato ainihin wajen da zai tura message, sai ya zo ya zaɓi lambar, wato lambar wayar shi wannan wanda zai tura wa da message.
Dama already zai wato ɗauko lambar wayarsa, to zai zo ya rubuta lambar wayarsa misali haka. Za mu saka yawwa, zai zo ya rubuta lambar waya. Da zarar ya rubuta lambar waya kamar haka, yawwa, to sai ya zo daidai nan gurin inda zai rubuta message ɗin da zai tura, kawai sai ya zo ya yi wato paste ɗin wannan abin da ya ɗauko. Kamar yadda kuke gani, ga bayanan banki nan gabaki ɗaya, wato na bankin. To kawai zai zo ne ya yi editing, kamar misali wajen da aka sa wato time, wato kwanan wata, kawai zai zo ya yi editing ɗin kwanan watan da yake, wato a ranar kwanan watan, zai duba kwanan watan nawa ga wata ne. To kawai zai zo wajen misali wajen kwanan watan nan, kawai sai ya editing, sai saka kwanan watan ranar da zai yi wannan transfer. Kuma sannan ya yi editing a shekarar da wato ake ciki. Sannan kuma misali kamar nan yadda kuke gani, ga adadin wato kuɗin da za a tura misali, sai ya zo adadin kuɗin da zai tura nan ma sai ya zo ya yi editing, ya saka adadin kuɗin da zai tura wa shi wancan ɗin da zai yi wa wato fake alert, sai ya zo ya saka. Bayan ya saka, sai ya zo wato ya kintaci wato yanayin yadda account ɗin wancan ɗin zai kasance. Wato idan already ma ya riga da ya san ko nawa ne account ɗin, to nawa ne wato balance ɗin zai kasance, nan ma sai ya zo ya saka. Da zarar ya riga ya gama nutsuwa, ya gama yin wannan abu, ya gama ciccike ko ina, ya caccanza abubuwa. Bayan ya gama caccanzawa, kawai zai wato tura da message ɗin ne. Yana turawa, to kai kuma dama already ka riga da kayi, wato ka riga da kayi already, ya riga da ya yi saving ɗin wato lambarsa. To kun ga da zarar ya turo da message, kawai kai tsaye zaka ga Zenith Bank, za ka ga wato saƙo daga Zenith Bank, tunda ya riga ya yi saving ɗin lambarsa da suna Zenith Bank. Tun a farko da ya anshi wayarka, ya riga ya rubuta lambarsa, sannan ya yi saving ɗinta da Zenith Bank. To kai da zarar ka ansa, kawai za ka ga cewa ai wato Zenith Bank gashi nan sun yi maka text message, ga abin da ya turo maka, ga yawan wato kuɗinka da suka ƙaru. To da zarar ka ga wannan, kawai sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. To wannan fake alert kuma baka san cewa fake alert ya yi ma ba, kawai za ka ɗauki kuɗi ka bashi. Yawwa, to wannan kenan. Sannan kuma hanyar da zaka gane cewar wato wannan wato message ɗin da aka yi maka fake alert ne, hanya ta farko ita ce a lokacin da wato aka yi maka wannan fake alert, za ga cewa in dai fake alert ne, za ka samu cewa akwai wajen da za ka iya yin reply, wato kamar nan gurin kenan. Gashi nan akwai wajen reply, nan gurin za ka ga cewa akwai wajen reply. Yawwa, idan kuma wato original ne, daga kamfani ne suka yi maka wannan wato shi wato text message ɗin, idan direct daga kamfanin wato bankin ka yake, za ka samu cewa ko da a ce ma kamfanin layi ne, kamar misali wannan message ɗin, kamar yadda kuke gani, ai kamfanin layi ne suka yi wannan message ɗin. To za ku ga cewa babu wannan wato reply ɗin a nan gurin, babu reply, ba dama ka yi reply idan dai har kamfani ne suka yi maka da wannan message. Idan kuma mutum ne ya maka wato text message, za ka iya yi mai reply. Sannan hanya ta biyu da za ka gane cewar wannan fake alert ne, idan kamfani ne suka wato yi wannan alert ɗin, idan ka danna wato nan, kamar misali inda aka rubuta Airtel ɗin nan, Shi ma na banki za ka ga sunan bankin, idan Zenith Bank ne za ka gani. Idan ka danna za ka samu cewa ba zai wuce ba. To amma da zarar a ce aka ce maka wato wannan fake alert ne, misali wannan da muka tura, misali idan wato ya kasance cewa fake alert ne, kamar misali wannan lambar da muka tura, za ku samu cewa ta wuce mana guri kamar haka. To wannan shine fake alert. Wannan ita ce hanyar da za ka iya gane fake alert da kuma wato yadda ake yi har a yi maka wato fake alert, haka ba da kuɗi ko kaya a cuce ka. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Sannan idan farkon shine wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka ta Techy Abdallah, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan ne zai sa da zarar na saki bidiyo.